Ba ma neman bindiga don a harbi ɗan adam ko a harbi fasinja ko a harbi, a'a. Muna neman bindiga ne don ta ba mu kwarjini, mu kare kanmu, mu kare ofis ɗinmu, mu kare abubuwanmu, motocinmu da sauransu da ake zuwa a tattaɓa da sauransu. Shi ne kawai muke nema, ya ba mu kwarjini don mu ji daɗin ƙarfin ba da taimakonmu, taimakon gaggawa da kuma aikinmu ga al'umma Najeriya. Ba wanda yake neman bindiga don ya je ya saɓa ma ɗan adam, don ba dokan.
To abin da wasu suke cewa shine hukumar ku ana zargin wannan dai batu dai na cin hanci da ake ta cewa ana karɓar na goro akan hanya. In aka baku bindiga kamar za a ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi ne, bayan ƙarfin da doka ta baku kuma ga bindiga haka da za a iya zare wa mutum ido ya kawo na goro.
Tabbas muna bincikawa mu tabbatar cewa mun musu horo, mun ma kore su a aiki.
Hukumar ku ta Road Safety ko Marshal ta jima tana cewa a bata jami'an ta dama su riƙe bindiga. Mutane suna mamaki, me yake faruwa ne kuke son ku Road Safety kuke son a baku bindiga?
To alhamdulillah Zaharaddin, wato hukumar mu ta cika kusan shekara 38 kenan. Kuma muna hulɗa ne da jama'a, muna ma jama'a aiki. To amma sai muka lura cewa a 'yan shekarun nan da wannan hukuma tamu ta kafu har zuwa yau, mun rasa jami'anmu kusan aƙalla a kasara in aka haɗa su gaba ɗaya za su fi 400 zuwa 500. Don ko a shekarun baya da suka wuce muna da ƙididdiga kusan guda 100 da wani abu da suka rasu.
A shekarar 2025.
Da 25. Kuma a rasuwan nan wato buge su ake yi, direbobi ke buge su, wani ma da gangar suna gefen hanya ma ba suna kan titi ba suke zuwa su hau ta kansu. A samu wasu su jikkata, wasu su rasu. Kuma mutanen nan suna da al'umma, suna da iyaye, suna da 'ya'ya, suna da mata, su ma 'yan Najeriya ne, ya kamata a ce ana ba su wannan dama na su rayu, kuma al'ummansu da 'yan uwansu su ma su rayu. To sannan sai muka ga cewa kuma kamar a ce tirela ce da mutane kusan 30 ko 50 a sama za su yi tafiya. Ina jami'anmu su huɗu za su iya tsaida wannan mota ko tirela har su iya cewa wa'annan mutane da ke kan sama su sauko, don bai dace a ce ana irin wannan haɗaka ba. To sai muka gane cewa wato shi wannan bindiga ba wani abu take sa, kwarjini take kawowa. Ba doka a ƙasar nan da ta ce jami'an tsaro mai bindiga ya harbi, babu ita. Saboda haka ba ma neman bindiga don a harbi ɗan adam ko a harbi fasinja ko a harbi, a'a. Muna neman bindiga ne don ta ba mu kwarjini, mu kare kanmu, mu kare ofis ɗinmu, mu kare abubuwanmu, motocinmu da sauransu da ake zuwa a tattaɓa da sauransu. Shi ne kawai muke nema, ya ba mu kwarjini don mu ji daɗin ƙarfin ba da taimakonmu, taimakon gaggawa da kuma aikinmu ga al'umma Najeriya. Ba wanda yake neman bindiga don ya je ya saɓa ma ɗan adam, don ba dokan.
To abin da wasu suke cewa shine hukumar ku ana zargin wannan dai batu dai na cin hanci da ake ta cewa ana karɓar na goro akan hanya. In aka baku bindiga kamar za a ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi ne, bayan ƙarfin da doka ta baku kuma ga bindiga haka da za a iya zare wa mutum ido ya kawo na goro.
Eh to alhamdulillah, sa'an dai da muke da shi kuma fatan da muke shine wannan dai ma'aikatan namu ba daga sama muke ɗauko su ba, daga cikin al'umma muke ɗauko su. Daga cikin mutane 'yan Najeriya, daga cikin gidaje na 'yan Najeriya. So in ma sun lalace, daga gida suke lalacewa. Mu in mun ɗauko su ma muna ƙoƙari ne mu ba su tarbiyya, mu ba su horo yadda yake za su canza su zama na ƙwarai, su yi mana aiki yadda ya kamata. Kuma kamar yadda ake cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akan samu ɗaya, biyu, uku bara gurbi, wanda ke kuma a ƙa'idan aikinmu idan aka samu wannan bara gurbi masu ansan kuɗi hannun al'umma, tabbas muna bincikawa mu tabbatar cewa mun musu horo, mun ma kore su a aiki. Sannan su ma masu badawan ya kamata su gane idan an tambaya kar ku ba da, in kun ba da to kuma wanda duk direban da ya ba ma'aikacin mu kuɗi shi ma yana cikin wanda yake ya taimaka wajen ba da wannan. Sannan muna da wani abun da ake kira wato mobile app, wato na'ura na tafi da gidanka, wanda yake za ka iya kawo wannan na'ura za ta baka dama na cewa ka ɗauki hoton ma'aikatanmu in suna aiki. In suka ka ɗauka ka turo mana nan take, sha yanzu maganin yanzu ne. Za mu gani, za mu san inda suke, za mu san abin da suka yi, za mu kuma mu ɗauki mataki a game da su.
To amma misali gashi kuna cewa a samo musu bindiga, in lokacin ya aka fara ba su bindiga mana suka ga mutum ya ɗauki hoto suka ce, "Me yasa kake ɗaukar mu hoto fa?" Su tsorata mutum da bindiga.
To ai ƙasar nan ta zama cewa kowa na da 'yanci. In ma sun yi wannan ainihin wannan social media da yake ciki zai nuna, ba abin da zai ɓoye. Social media tana nan ta nuna su, ta tona musu jimi.
Bindiga ɗin nan Idan har yanzu dai wannan batu majalisa ta amince ma, rahotannin da muke samu har yana gaban shugaban ƙasa. Idan shugaban ƙasa ya amince muku ku riƙe bindiga ɗin nan, wane tanadi za ku yi yadda za ku tabbatar da cewa jami'an road safety ba su yi amfani da bindigan nan ta zama kuma alaƙaƙai ga jama'an Najeriya?
Alhamdulillah, muna tabbatar ma al'ummar Najeriya, al'ummar ƙasarmu cewa mu ma masu son ƙasarmu ne, shi yasa muke jami'an tsaro. Kuma abin da muke fata shine babu wanda za a bashi bindiga ba tare da ya samu horo, isasshen horo, yanda zai tabbatar cewa wannan bindiga ba zai amfani da ita ta inda bata dace ba. To wannan horon shine magana. Muna tabbatar ma al'umma cewa za mu ba su horo, horo ingantacce, horo daga soja, dama an ba su amma za mu ƙara horo daga soja, horo daga jami'an tsaron da yake mun san cewa sun daɗe suna riƙe da bindiga, don mu tabbatar cewa mun tafi tare mun tsira tare. Ba za mu yarda wani ma'aikacin mu ya ɗauki bindiga ba tare da samun isasshen horo da isasshen gwada hankalinsa da gwada ƙarfinsa da gwada lafiyansa na cewa ya isa wannan, ya cancanta ya riƙe bindiga ba. Sai mun yi wannan. Kuma wannan bindiga ma ba za a tafi hanya da shi ba. Sai dai a ce akwai abin da ake cewa wato squad, wato 'yan tsiraru da za a ba su, wanda in abu ta taso na ya zama dole su je su ba da ɗauki, to shine za su je. Amma in ba haka ma ba zuwa don hanya za a yi ne don mu kare duka ƙaddarorinmu na ofisoshinmu, na motocinmu, na sauran abin da muke kayan amfaninmu na na'urori. Amfanin shi kenan. Maimakon a ce muna zuwa muna nemo a wasu su yi mana, to ma za mu iya yi da kanmu. Amfanin shi in Allah ya so ya yarda.
DW Hausa, Hausa, Hausa.